Ashe kwanciyar da kai jiya kai bacci, ashe baccin ƙarshe ne kai a cikin duniya. Wayuwar garin da kai ashe shine wayuwar gari na ƙarshe da kai a cikin duniya. Mutuwan nan tana nan ta lizimce ka, kamar yadda Bilal yake faɗi: "Kullu mri'in musabbihun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na'alihi." Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a wani hadisi yake cewa, ka zamo a cikin duniya kamar kai bako ne ko kuma ma'abuci hanya. Anya bako wanda ya biyo a hanya kawai ya ɗan yada zango, gari ya waye ya miƙe yana baje koli. To ya za ka baje koli a cikin duniya kai da yake bako ne a cikinta? Za ka fa tashi ka bar duniyan nan babu notice. Sannan idan ajalin nan ya zo maka, duk wanda ya taru a duniya ba wanda ya isa ya hana maka mutuwa. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Wallahi ajalin Allah idan ya zo ba a jinkirta shi. Idan ajalin Allah ya zo bai da jinkiri. Mutuwar nan ka so ko baka so ba, ka shirya ko baka shirya ba, wallahi karbawa za kai, za ka tafi, babu wanda ya isa ya maishe ka. Sai ka duba, uba yana kwance a bisa shimfiɗa, ciwo ya rikide, ‘ya'ya sun kewaye, mata sun kewaye, ga iyaye sun kewaye, ga dangi sun kewaye. Shure-shure fa yake yi, shi kaɗai ya sa abin da yake gani. Sai a ce ina babban likitan yake? Wannan ya zo a ce ba shi ba, wancan babban likita Alhaji wane ne, gashi nan kwance abin ya rikici, mun kasa gane kan al'amarin. Likitoci su rugo su zo su sa waɗannan gorinan na ruwa, su yi wannan alluran, su yi wannan me. Wallahi da likita na maganin mutuwa da ba a mutu gidansu ba. Da likita na maganin mutuwa da uwar shi bata mutu ba, kuma da uban shi bai mutu ba. Tunda ko yana ji yana gani ya ɗauki wanda ya haife shi ya kai shi aka gina rami, aka gina kabari, aka sa aka rufe, bai iya yi wani magani ba. Don haka wallahi ba zai iya hana maka mutuwa ba.
Allahu akbar.
Wannan ajalin ne ake jira, sakan ɗin da za ka mutu shine ake jiran ya buga, wanda idan ya buga ba za a yi jinkiri wani sakan ya sake bugawa ba. Za ka bar duniya kana so ko baka so, ka shirya ko baka shirya ba. Likitocin za su zo su yi wannan, su yi wannan, zuwa ajima sai su ja kyalle su rufe, su fuskanta yan uwa. Hankali ya tashi, kowa ya miƙe, ga tsofaffi, ga 'ya'ya, ga mata, ga dangi da abokanan arziki. A miƙe don fara likita, ya jikin mara lafiyan namu yake, ya jikin baban namu, ya jikin ɗanɗan namu? Babu abin da likita ya iya, sai faɗi ya ce Allah maɗaukakin sarki ya cika al'amarin shi.
Allahu akbar.
Sai dangi su ɗaukuka, sai dangi su fara koke-koke, wanda shi abin da yake ji da za a raba ma mutanen duniya shi da kowa zai iya mutuwa ma, saboda tsananin ɗaci da zogi da raɗaɗin mutuwa. Wani tambo ne, wani ciwo ne za ka yi ka shekara 100 kana ji ne kamar yau ciwon ya same ka. To gashi a cikin kabari an tayar da matacce shekara 100 da mutuwa, ya ce zogin na mutuwa har yanzu fresh yake, yana jin shi kamar sadda fa ya mutu. Zogin ba wani ragewa yayi ba.
Allahu akbar.
Don haka wallahi shi kaɗai ya san abin da yake ji. Tun ma lokacin da mutuwar ta gabato shi, tun yana ɗan da sauran hankalin kanshi, da yawa mutum yakan gane cewa fa an cimma sa'a ta ƙarshe. Zai juyo ya dibi 'ya'yan nashi, wani Allah zai ba shi ƙarfin hali ya yi dariya, ya musu murmushi domin ya kwantar musu da hankali, domin ya san da cewa wannan gani ne na ƙarshe ake yi, wannan gani ne na ƙarshe, wannan sheda ce ta ƙarshe ake shaidawa.
Ya san da cewa fa zuwa a jima waɗannan waɗanda suke kewaye da shi za su koma kuka, matan shi za su shiga takaba, ‘'ya'yan shi za su kasance marayu. La haula wala quwwata illa billah. Don haka wallahi da yawa wanda tun mutuwan bata zo mishi ba, ya riga ya san da cewa mutuwar za ta zo mishi. Da yawa akwai wanda ke ɗaga kai ya dubi masu jinya ya ce, anya ku wannan mutuwar, anya ku wannan ciwon abin warkewa ne, anya wannan kwanciyar akwai alamar tashi? Majinyaci zai ce, ai ka kwantar da hankalinka, jikin ya fara sauƙi. Sai ya ce, wallahi na fi ku sanin abin da nake ji, na sa abin da ba ku sani ba.
Allahu Akbar.
A wannan lokacin ya fara hange, yana ganin abin da ku ba ku gani. Ya fara ganin mala'iku masu ɗaukar rayuwa suna daɗa halartuwa. Shi fa ya riga ya san tashi ta ƙare. Wayannan 'ya'yan sai kuma idan akwai rabon shiga aljanna, domin a yinin kiyama wani bai son ganin wani. Idan ɗan ya hango uban, juyawa zai yi ya koma. Idan uba ya hango ɗa, zai yi tsuki ya juya ya koma. Wanda duk ya hango wani, wani zai koma. Ba wanda ke son ya haɗa ido da wani. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowannensu yana da wani sha'ani wanda.